Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji AM Yarima ya sallake rijiya da baya, an kai masa hari za a kashe shi Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. An samu rahotanni da ke cewa matashin jami'in rundunar sojin ruwa ta Najeriya Lieutenant AM Yarima, wadda kwanan nan ya yi rikici da ministan Abuja Nyesom Wike, ya tsira da yunkurin kisan gilla da aka yi masa a daren ranar Lahadi a birnin tarayya Abuja. Shaidu sun ce wasu da ba a san ko su waye ba sun bi shi da niyyar hallaka shi, amma ya rahotanni sun nuna cewa lamarin na da nasaba da rikici da ya faru tsakaninsa da ministan Abuja. Lamarin ya ja hankalin jama'a sosai a kafafen sadarwa. Har yanzu ba a samu cikakken bayani wadda ya aikata ba tare da wata hukumar ta fitar ba. Duk da haka, al'umma na ci gaba da tambayar me ke faruwa da jami'in tsaron da ake ganin suna cikin matsin lamba bayan rikici da ya faru da ya tayar da kura. A wani hannu kuma ku ji tsohon minista na hannun damar Jonathan Kabiru Turaki ya zama shugaban jam'iyyar PDP na kasa. A daren ranar Asabar din a birnin Ibadan, jam'iyyar PDP ta tabbatar da tsohon minista Kabiru Tanimu Turaki SAN a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na kasa. Turaki, wadda ya yi fice a gwamnatin Goodluck Jonathan a matsayin ministan Special Duties, ya shiga takarar ne da goyon bayan manyan jigajigan jam'iyyar, musamman daga yankin Arewa. Goyon bayan da ya buɗe masa hanyar kai tsaye zuwa kujerar shugabancin jam'iyyar PDP. Taron ya tattaro wakilai daga sassa daban-daban na ƙasar, inda aka tabbatar da Turaki a matsayin jagoran jam'iyyar da zai ja ragamar sabuwar tafiyar da farfado da darajar PDP a siyasar Najeriya. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.